Salatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba da, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa masu albarka, muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata, ya tabbatar da mu a cikin alkhairi, ya kare mu da dukkanin sharri. Akwai matsaloli guda uku ko huɗu da mutane suke ta tambaya a kanta. Shine na ware wannan lokacin domin a fitar da abin da ya samu, domin 'yan uwa su yi amfani da shi, su jaraba su gani, su ga abin da Allah zai yi. Domin shi mai magani, kalmar maganin shine a yi mu gani, sai an gwada. Hausawa suka ce wai sai an gwada akan san na ƙwarai. Akwai matsaloli guda uku zuwa huɗu wanda kusan suna da alaƙa da juna. Matsala ta farko shine abin da ake kira jiri ko juwa ko hajijiya. Waɗannan abubuwa da na faɗa, kowane ɓangare na wannan ƙasar akwai yadda suke kira, shi yasa na haɗa su gaba ɗaya. Wasu su ce jiri suke ji, jiri, wasu ce hajijiya suke ji, wasu ce juwa suke ji. Jiri, juwa, hajijiya, duka dai akwai kalmar da ake magana a kai. Na ɗaya kenan. Na biyu, akwai mutanen da suke da ƙarancin jini, wanda jininsu in yi ƙasa wasu dama daga nan za su fara samun matsalar. Wasu kuma jinin in ya hau su ma za su samu matsalar. To ƙarancin jinin za ka yi amfani da wannan abin da za mu faɗa maka. Sannan matsala ta gaba shine akwai rashin bacci. Mutum ya kwanta ya kasa bacci, ya ta juye-juye, ga lokacin da ya kamata a kwanta a baccin yayi, amma mutum ba zai iya bacci ba. To waɗannan duk matsaloli ne waɗanda sukan damu musamman mata da kuma mutanen da suka fara shekarunsu ya fara nisa. To ga wani shayi da za a haɗa a riƙa shan shi. Idan abin ya yi yawa, misali akwai rashin bacci, akwai jiri, to za a yi amfani da wannan shayin sau biyu a rana. Idan kuma matsala ɗaya ce daga cikin wanda muka lissafa, to koyaushe da yamma bayan an ci abinci za a haɗa wannan shayin a sha ga masu waɗannan matsaloli: jiri, rashin bacci, sai kuma ƙarancin jini. So waɗannan za su yi amfani da wannan shayin da za mu ba da. In Allah ya yarda za a samu sauƙi sosai a cikin al'amarin. Na farko, ban sani ba ko sunan abin da zan faɗa kusan duk samman ne a ce ko ina shi ake kira. Mu dai na sani a ɓangaren Kano, Katsina, Jigawa, ɓangaren mu na inda na fi wayo su Kaduna, na san abin da ake kiran ita wannan kalma kenan. Shine goruba. Goruba. Goruba tana ɗaya daga cikin abubuwan da suke da sinadarai a jikinta, wanda za mu riƙa tatso sinadaran kuma muna gaya muku domin ku yi amfani da su. Yaya ake haɗa gorubar ko ya ake haɗa shayin na goruba?
Kai, ku dakata ku saurara, abin nema ya samu. An yi wa budurwar ƙauye toshi daga tari ta ce dama baba na nema. Ai idan ba ku sani ba to ku sani, tattakun tafiya ta miƙa daga ka saukar jirgi ƙoƙarin ƙarin kullawa ne, ingantaccen zance kuma ya tabbata. Yayi niyya ya shirya zai buɗe katafarar reshen sa a ƙasar Saudiya a garin Makka. Turka shi wa kenan? Shahararren fitaccen sanannen mai ba da magungunan gargajiyan nan ne, Sha'ibu Akarami mai Tilawa TV. Tilawa TV, Tilawa TV din da kuke mata kallon kai kawo baje na mujiya kuru-kuru, babu sammatsin sunkurin sauti, babu ranka da mabasaja. Shi din da Sha'ibu Akarami Mai Tilawa TV zai buɗe katafaren reshen nasa a garin Makka, ƙasa mai tsarki. To ina kuke ma'abota kallon Tilawa TV waɗanda suke a Saudiya, Makka, Madina, Jidda, Dahir, Tabuka, Riyadh da sauran garuruwa? Babu shakka wannan babbar dama ce a wannan katafaren reshen da za a buɗe. Shikenan kun huta, ai wata ya warwar gaje wahala karsashin kakkaɓe kasala. Babu shakka Shu'aibu Akarami Mai Tilawa TV wannan reshen da zai buɗe a garin Makka a ƙasar Saudiya gata ne zai muku ku da babban ribata. Domin kuwa a reshen zai samar da magunguna a ƙasar ta Saudiya kamar ɓangaren abin da ya shafi sanyi, basir, ƙarfin maza da ƙarin ni'ima na mata da dai sauransu a cikin sauƙi. Sai ku tuntuɓe shi kamar yadda kuka saba akan lambobin waya 08033983219 da kuma 08083262748. Kana kuma ku ci gaba da kallon Tilawa TV a YouTube channel. Madalla da reshen da Shu'aibu Akarami mai ba da magungunan gargajiya zai samu a garin Makka.
Idan goruba kake da ita ko kike da ita, to za a daddaka ta. Yani me ake so? Ana son garin goruban ne. Yanzu alhamdulillahi na ga an ci gaba. Idan ka je kasuwa wajen masu saide-saiden kayayyaki na shayi da sauransu, za ka ga akwai garinta ana saidawa. To kana iya siyo garin ka daddaka shi. Bacin ka siyo shi, dan ka siyo shi za ka gan shi da ƙurusai ƙurusai, wato da alamar manya-manya a ciki. To so ake a daka shi dai ya zama gari. In ya zama garin, sai ka samu wani guri ka aje, ko ki samu wani gurin ki aje. Ɓaci wannan fa'idar da muka faɗa, za mu iya faɗin wasu fa'idojin a nan gaba ta yadda za ka ƙara yin amfani da garin goruba. Yadda za a yi shine ruwa ake so a samu kofi ɗaya babba, sai a zuba a cikin tukunya, sai a ɗebo wannan garin goruba cokali ɗaya babba sai a zuba. Idan aka zuba, za ka ɗan iya sa citta kaɗan, kanumfari kaɗan, kamar yadda ake dafa shayi, ba da yawa ba, sai a dafa. Bacin an dafa sai a tace. So an tace sai a juye shi daban, sai a samu zuma mai kyau. Zuma mai kyau, muna ƙara jaddada muku, zuma mai kyau, sai a ɗibi cokali ɗaya babba sai a zuba. So za a bar shi, ba da zafi sosai ake shan shi ba, a'a, sai ya ɗan ɗumi-ɗumi haka. In an gama cin abinci, kafin a kwanta, bayan cin abinci da wasu daƙiƙoƙi, sai a ɗauki wannan tin goruba a riƙa sha. In Allah ya yarda, duk rashin baccinki ki jarraba wannan. Duk yadda jiri da hajijiya da juwa yake damunka ko yake damunki, ki jarraba wannan. Allah ya sa ku gwada. Idan an gwada kuma an ga yayi, to a sanar da al'umma Annabi duk inda suke su ma su gwada. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.